Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan lokaci update tare da sabbin canje-canje da yawa sun afku a tafiyar ICE Network. Yayin da al'amura masu matuƙar muhimmanci ƙwarai da gasken gaske wanda ake fatan cewa ya fahimci ainihin me yake faruwa game da su. Wanda batutuwa da za mu tattauna sun shafi dukkanin masu mining ICE a wannan bidiyo. Akwai wasu daga cikin batun da rashin sanin su zai iya janyo wa mutum ya yi asara ICE ɗin shi baki ɗaya, ko da ko ya tsallake KYC. Don haka dai za mu dunkula batutuwan zuwa ɓangarori masu zuwa, sannan za mu amsa tambayoyin da suka dabaibaye zukatan 'yan uwa. Batu na farko da za mu magana a kansa shine mining. Duba da wasu dalilai da ICE suka yi analysis a kansu, sun yi dogon nazari wanda a ƙarshe suka yanke shawarar dakatar da ko tsaida mining na ICE gaba ɗaya. Wanda sun duba cewa tsaida mining ɗin zai zama matsala a gare su, yayin da za su mai da hankalinsu a yanzu gaba ɗaya wajen shirye-shiryen mainnet na ICE ɗin da zai wakana a watan Oktoba na wannan shekarar ta 2024. Suna ƙoƙarin ganin cewa a wannan watan sun kammala dukkanin sauran abubuwan da za su iya raba musu hankali wajen shirye-shiryen mainnet ɗin. Suna ganin cewa ire-iren abubuwan da za su hane su samun cikakken dama na yin abin da ya kamata, suna ganin wannan shawarar da suka yanke tabbas ita ce mafita kuma za haifar da ɗa mai ido a bisa abin da project ɗin ya sanya a gaba. Da haka dai a taƙaice an ƙare mining na ICE. Wani na san zai iya tambaya cewa, ok, tun da mining ya tsaya, shin za mu ci gaba da shiga ne a cikin app ɗin na ICE? Muna ci gaba da mining kamar yadda muke yi, ko kuwa tun da ya tsaya kawai ba sai mun yi mining ba? Amsa, dole ne sai kowa ya shiga cikin app ɗinsa ya ci gaba da zuwa yana sabunta mining ɗinsa kamar yadda ya saba a baya, har zuwa nan da cikar kwanaki 10, wato na ranar 28 ga wannan watan na Fabrairu. Idan kuma mutum ya ƙi, to zai haɗu da penalty na zagwanyewar ICE su rinka raguwa bisa dalilin rashin sabuntawar mining ɗinsa da bai yi ba. Amma wani abin tambaya, shin daga ranar 28 ga wannan watan shi ma sai mun ci gaba da mining ɗin ko ya abin yake? Amsa, a'a, ba sai an ci gaba ba. Daga ranar mutum babu ruwan shi da sabunta mining. Wani na san zai iya wannan tambayar kuma again cewa, duk da ina sabunta mining ɗina kullum, amma bisa mamaki ICE ɗina kullum sai sun ragu, ko me dalilin faruwar hakan? Amsa, wannan abin da yake faruwa, slashing, wato zagonyewa ICE, yana faruwa ne akan waɗannan da suke da referrals a ƙarƙashin su, wanda yawan adadin referrals ɗin da mutum, yawan adadin ICE ɗin da za su zagonye a rana ɗaya. Ana samun wasu suna iya rasa ICE kusan ƙwara 50,000, 20,000, 5,000, 10,000, 1,000 da sauransu a kullum. Ya danganta da abubuwan da za su yi tasiri wajen afkuwar haka. Abubuwan da suke haifar da slashing ɗin shine a duk lokacin da wanda suke under referral na mutum suka daina mining a halin yanzu, sakamakon ko dai faɗuwa da suka yi a quiz wanda bisa dole aka dakatar da su danna maɓallin mining ɗin, ko kuma mantawa suka yi ba su yi mining ɗin ba, ko kuma suna sane ne amma ba su je sun ci gaba da mining ɗin ba saboda wasu dalilai nasu na daban. Da haka duk wanda suka tsaya da sabunta mining ɗinsu, ku yi sani cewa ICE ɗinsu yana zagonyewa ne. Don haka tunda ICE ɗinsu yana zagonyewa, kuma abin ya shafe ku, domin kamar yadda idan lokacin da mutum yake mining yana referral ɗinku, kuna samun tagomashi na 25% na abin da yake samu, to don haka ma a yanzu asarar da yake rasawa za a raba da ku, kowa sai ta shafe shi. Wannan ya tuna mini wani bawan Allah, referral ɗinsa ya yi yayi su daure su rinka danna maɓallin mining ɗin, duk da cewa mining ɗin ya tsaya a yanzu abin da ya faru, amma sun ce ba za su yi ba. Yana ƙoƙarin ya kira su a waya ya lallaɓa su, amma abu ya ci tura, sun ƙi su ci gaba da mining, wanda hakan ya janyo suka janyo masa slashing account ɗin, adadin ICE ɗinsa yake zagonyewa, yake raguwa. Shi ne yake tambayar babu wata hanya da za a iya cire su daga under referral nashi, tun da gashi yanzu suna janyo masa. A taƙaice dai wannan masifar ta slashing ta fi shafar waɗannan da suke da referrals ne kaɗai a ƙarƙashin su, kuma ya zama referral ɗin nasu sun tsaya sun daina mining ko kuma sun faɗi KYC. A yanzu dai kowa ba zai tabbatar da ainihin adadin sa na abin da ya rage masa na ICE ba sai nan da ranar 28 ga wannan watan. A halin yanzu ba za mu iya tabbatar da ainihin adadinmu na ICE da muka yi mining ba sai nan da ranar 28 ga wannan watan. Batu na biyu, pre-stake. ICE suka ce a ƙoƙarinsu na ganin an wanzar da mainnet mai ɗorewa bisa gwadabe na nasara, mun yanke shawarar zare ko cire staking da aka yi ya dawo peacefully.
Ma'ana, haka yana nufin a halin yanzu ana so mu manta da an taɓa yin wani abu mai suna staking a ICE. Domin dukkanin wani tagomashi da mutum ya samu ta dalilin wannan staking ɗin ko lockup ɗin da mutum ya yi, ICE sun janye shi, sun cire shi daga jimillar abin da mutum ya samu ta dalilin yin wannan staking ɗin. Kenan da kai staking da wanda tun a baya ma bai yi ba, to a halin yanzu duk tafiyar ku ɗaya ce. Kai za a kwashe maka dukkanin ICE ɗin da ka samu ta dalilin wannan staking ɗin da kai. Shi kuma da bai yi staking ɗin ba, ICE ɗinsa ba za su taɓu ba, ba za su rage masa adadin ICE ɗin da yake da shi a baya ba. Kenan idan mutum ya ga ICE ɗinsa ya zabtare zuwa wani adadi, wannan yana nuni masa da cewa waɗannan abin da kaga an zabtare maka daman ka same su ne ta dalilin don ka yi staking ne, wanda da mutum bai yi staking ɗin ba, to ba zai same su ba. Duk wani adadi, ko na ce balance na ICE yanzu da kuka gani account ɗin mutum ya same su ne, sun zo ne ko dai ta dalilin mining da mutum ya yi a karan kansa, ko kuma bonus ɗin da muke samu yau da kullum, ko kuma tagomashin da muke samu na tier 1 referral ɗin da kuma tier 2. Batu na uku da za mu yi magana a kansa shine akan final distribution. ICE suka ce duk wanda yake son ya zama ya cancanci ya shiga cikin sawun waɗanda za a yi musu distribution na ƙarshe da za su yi, dole ne, dole ne sai sun aiwatar da abubuwa ƙwara biyu mu kenan, sannan tare da kiyaye abu na uku. Matukar idan mutum yana so idan an tashi final distribution ɗin za a sanya shi a cikin sawunsu. Menene final distribution? Amsa: a bisa yadda muka fahimta shine distribution saura ƙwara biyu kacal a kammala distribution na ICE gaba ɗaya. A second distribution, ICE sun ce za su ɗibi kaso 10 na adadin ICE ɗin da mutum yake da shi sai a turo masa. Shi kuma final distribution gaba ɗaya za a tunkuɗo wa mutum gaba ɗaya ICE ɗin shi dukkaninsa a lokaci ɗaya. Sai ya zamana idan mutum ya ga dama ya sayar da duka ICE ɗinsa, idan kuma ya so ya adana wasu zuwa nan da wani lokaci. Sannan kamar yadda suka ambata cewa za su ciri kaso 30 na abin da za a turo wa mutum, za su adana 30% ɗin domin ya zama incentives ga validators a nan gaba da sauran abubuwan da za su yi amfani da shi. Shin abin tambaya, dukkanin distribution ɗin yanzu sai sun ciri wannan kaso 30 ɗin cikin 100? Amsa: gaskiya bisa yadda muka fahimta bayanan nasu shine za su ciri kaso 30 ne a dukkanin sauran distribution ɗin da zai zo a nan gaba. Da haka ICE sun ce kafin ma mutum ya cancanci shiga cikin 'yan final distribution, to dole sai ya cimma tare da aikata abubuwa ƙwara biyu tare da kiyaye abu na uku. Abu na farko, dole sai mutum ya tsallake wannan KYC ɗin na quiz, wato na amsa tambayoyi da ake yi, shine sharaɗi na farko. Sai na biyu, dole ne mutum yanzu mutum sai ya yi linking na BNB Smart Chain address ɗin shi a ICE Mining App. Sai abu na uku, duk da cewa mining ya tsaya cak, to dole ne sai mutum ya ci gaba da danna maɓallin mining har zuwa nan da 28 ga wannan watan na Fabrairu, nan da kamar kwanaki 10 kenan a nan gaba. Sai dai wani nasan zai tambaya cewa shin ba ICE ne suka bamu zaɓi ba, suka ce idan har mutum yana gudun wannan caji na 30% da za a ɗibar masa lokacin distribution, zai iya yin haƙuri ya jira har zuwa nan da watan Oktoba sai a turo masa ba tare da an ciri wannan 30% ɗin ba? Amsa wannan tambayar shine i, haka ne. A karan farko wannan hukuncin haka yake. ICE suka shaida hakan, amma a halin yanzu sun canza shawara, an shafe hukuncin. Don haka yanzu dole ne mutum ko yana so ko baya so, babu makawa sai ya yi linking na address nashi a ICE Mining App. Rashin aiwatar da hakan zai haddasa mutum ya yi asara ICE ɗin shi baki ɗaya, domin sun ce burning ɗin shi za su yi. Da haka kar ku manta, dole ne mutum ya yi linking na BNB Smart Chain address nashi. Dole ne, dole ne, dole ne, babu wani zaɓi. Shawarar da nake bayarwa shine duk wanda ya san ya cire address nashi a yanzu haka, ma'ana yana cikin sawun da za su jira sai nan da Oktoba a tura musu don gudun caji na 30%, to yana kammala ganin wannan bidiyo ya je kai tsaye ya mayar da address nashi a halin yanzu. Sannan don Allah ku yi ƙoƙarin sanar da 'yan uwanku waɗanda ba su san da sabon tsarin da ICE suka bijiro da shi ba, domin akwai waɗanda har a zarce 28 ga wannan watan ba lallai su samu labari ba, wanda sai bayan mai afkuwa ta afku, kuma a lokacin jaffal kalam. Akwai waɗanda har yau ba su san yadda ake linking na address a ICE Mining App ba da sauran abubuwa da ake da buƙatar aiwatar ɗin. To zan iya cewa alhamdulillah, domin duk mun kammala zuwa da bidiyoyin Yadda ake gabatar da waɗannan abubuwa, dukkanin waɗannan abubuwan mun yi su a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Tun daga kan yadda za a yi linking na address ɗin da yadda za ka yi amfani da OKX da sauransu. Za mu sanya muku link ɗin da zai sada ku da playlist ɗin gaba ɗaya, sai mutum ya duba irin bidiyon da yake buƙata. Abin tambaya a nan shine, mutane suna ta ruɗa 'yan uwa akan shin wace wallet mutum zai zaɓa tsakanin MetaMask ko Trust Wallet ko kuma exchanger ta OKX. Amsar wannan tambaya shine mutum zai iya amfani da kowanne daga cikin su ukun nan: MetaMask, Trust Wallet ko OKX Wallet, Web3 ko kuma exchanger ɗin ita kanta, duk za ku iya amfani da su. Domin duk wanda mutum ya ga ya fi masa zai iya amfani da ita. Sai dai bisa shawara daman shine kasancewar mutum idan sabo ne shi a tafiyar crypto, amfani da OKX exchanger zai fi masa sauƙi, muddin dai maka verify a OKX ɗin. Sai batu game da sayar da ICE. Idan ni ne zan baiwa mutum shawara, zan iya cewa a gaskiya a bisa kyautata zato da ICE ake masa zai yi bunƙasa wanda ba a yi tsammani ba a wannan bull run ɗin da muke tunkara. Yana da kyau koyaya ne zan iya baiwa na kusa da ni shawara na ce gaskiya so samu lokacin da aka yi final distribution, ko yaya ku ɗan bar wani kaso na ICE ɗin ku, kar ku sayar duka. Ku yi haƙuri ku bashi nan da wasu watanni zuwa ƙarshen wannan shekarar ko har nan da wasu ƙididdigaggun lokaci. Wataƙila ya yi hauhawa yadda ba mu yi tsammani ba. Wani fa ina magana ne akan idan da zan baiwa na kusa da ni shawara. Don haka wani nake baiwa shawara wanda suke kallon wannan bidiyo ba. Domin kowa yana da iko 100% na yin abin da yake so ya yi da ICE ɗin shi, musamman masu buƙatar sa a yanzu. Batu na gaba da za mu yi magana a kansa shine waɗanda suka faɗi a KYC nasu. A gaskiya shawarar da zan ba su shine su yi haƙuri, su ɗauka Allah ya ƙaddara ba su da rabo a cikin tafiyar ICE a halin yanzu. Domin bisa ga dukkan alamu ICE babu wani abu da za su sake yi wa waɗanda suka faɗi KYC ɗinsu na sassauci ko kuma makamancin haka. A ƙarshe, waɗannan da ba su yi KYC ɗinsu ba har yau, sakamakon ba su samu amsoshin tambayoyin ba ne, ko kuma ba su san yadda za su amsa tambayar ba, to su yi following namu a Telegram channel, mun aje dukkanin sinadarin da za su taimaka wajen mutum ya iya amsa tambayoyin. Sai dai waɗanda kuma sun yi dukkanin abin da za su yi amma abu ya ci tura, sun gagara yin KYC ɗin, sun gagara amsa tambayoyin. To ire-iren waɗannan mutanen su mana magana ta WhatsApp, sannan su faɗi uzurin da ya hana su suka kasa yin KYC ɗin. Ta kai tsaye idan muka ji uzurin karɓaɓɓe ne, wato ba sakaci ba ne na mutum ya haifar da hakan, insha Allah za a taimaka masa. Amma ire-iren waɗannan da ya zama na ƙiwa ce ko sakaci ko ganda ko rashin mai da hankali ko kuma rashin mai da abin da muhimmanci ko wasa, ko kuma mutum yana faɗin cewa ai shi ba shi da lokacin zuwa ya koyi amsoshin tambayoyi na quiz na ICE ɗin, to gaskiya ire-iren waɗannan gaskiya ba za mu iya yin taimako ga mutum ba, duba da cewa mutum shi ma bai taimaki kansa ba. Wannan dai shine a taƙaice. Muna yi kowa fatan alkhairi. Allah ya sanya mu amfana da wannan mining da muke yi, sannan mu amfana da al'ummarmu da 'yan uwa musulmi baki ɗaya. A ƙarshe ina son tunasar da 'yan uwa cewa wai ko kuna mining HOT ko kuwa? A mai da hankali a kansa gaskiya. Sai batunmu na darasin crypto. Don Allah ku yi haƙuri 'yan uwa masu bibiya game da darasinmu na crypto at Hausa. Sun ji shiru-shiru har yanzu ba ɗora ba, to su ji su yi haƙuri, muna sane. Domin yanzu muna ƙoƙari ne a kammala wannan issue na ICE. Insha Allah daga baya za mu yi focusing akan darasinmu na crypto at Hausa. Insha Allah muna sa ran kafin shigowa azumin watan Ramadan za mu rama dukkan waɗanda suka kubce mana na darasan da ba mu a baya ba. Wanda Ramadan yanzu saura kwanaki bai fi 22 suka rage ba. Muna fata Allah ya sa mu dace, amin. A ƙarshe, duk wanda yake da wata tambaya bisa ga abin da yake faruwa ga ICE, dukkan wata tambaya wadda ta danganci ICE Network, to za ku isar mana a comment section na wannan bidiyo. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin samun lokacin wajen amsa tambayoyinku. Amma ba za mu amsa tambayar da mun riga mun yi bayanin amsa ta a cikin wannan bidiyo ba. Za mu wuce ta ne kai tsaye. Duba da wannan zai iya zama kasan bidiyo mu na ƙarshe-ƙarshe da za mu yi shi akan ICE.